Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Ga labaran duniya a taƙaice.
Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya ce 'yan kwanakin da ke tafe za su zama masu matuƙar mahimmanci wajen ƙarfafa gurin sassauto da zafin rikicin da ake yi a ƙasar Siriya. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ƙasashen Turai suna dab da shiga rikicin jin kai da suka janyo wa makawunan su. Amurka ta zargi Koriya ta Arewa da laifin gabatar da wani ɗalibin jami'a ba Amurke gaban 'yan jarida a saboda dalilai na farfaganda bayan da aka kama shi bisa zargin satar wata takardar farfaganda. Kotun Ƙoli tana nazarin wata buƙatar haramta jam'iyyar National Democratic ta masu matsanacin ra'ayin 'yan mazan jiya wadda ake zargi da yaya ta aƙidan kama karya. A ƙasar Indiya, jami'an tsaro sun kashe 'yan tawaye takwas masu aƙidar Mao, cikinsu har da mata biyar, a musayar wuta da 'yan sanda a yankin tsakiyar Indiya.
Ƙarshen labaran duniyan kenan, ku huta lafiya.